Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na 10. Mashin muka hau zuwa Funna Gele, inda gidan su Iya yake. Gida ne na yawa kuma gidan gado ne. Ita da abokan haihuwarta duk yayyanta ne da ƙannenta. Ita kaɗai ce a wurinta, ɗaki ɗaya ne da ita, ƙaton gaske, sai ban ɗaki da ta yi a gefen ɗakin. Muna zama abinci ta ɗora maka ci maka ƙoshi, ta sanya ruwa mai zafi ta yi min wanka. Wanda tun da riƙona ya dawo hannun Inna ke so ni ke ma kaina wanka. Ta sanya na wanke haƙorana tana tsaye. Da daddare muka kwanta tare ina bayanta. Da safe duk yaran gidan sun tafi makaranta. Iya ta tafi gona kala, matan gidan suka yi ta maganarta. Haka kawai don jama kai ba dangin iya babu na baba kinkimo yarinya, ita ɗiyar taki ma da take auren ubanta ta ce ba ta iyawa. Yawan maganar tasu da kuma idan na dube su sai in ga kamar suna hararata ya sanya na fita gidan. Ba kuma wanda ya ce in dawo. Wani kango da ke jikin gidan na shiga na zauna har Iya ta dawo, wadda hankalinta ya tashi da bata ganni ba. Kullum idan ta tafi kangon nan, nan nake shigewa har ta dawo. Sannan a hankali kuma na fara bin ta gonar ina taya ta ayyukan da take yi, saboda idan na zauna gidan ban jin daɗin yadda matan gidan ke kyarata da hantara. Na ce ma Iya ta sanya ni makaranta, ta ce sai ta tara kuɗi sai ta sanya ni irin wadda yaran gidan ke zuwa. Ta dai sanya ni Islamiyya, ina tafiya tare da yaran gidan idan mun dawo gona. Har sai da tam ya ƙare aka koma hutu sannan Iya ta samu ta kai ni makaranta. Ƙwaƙwalwata a buɗe take, gashi kuma ina son karatun, da haka tsaf nake kwashe duk abin da aka koya mana. Ba su rage min aji ba, aji biyu na sauka suka saka ni don shekaruna 8 ne a lokacin. Tsakanina da Inna ke sosai kallo idan ta zo wurin Iya. Babana yana yawan kewayowa ya duba ni. Rayuwata ta ci gaba a hannun Iya, wadda a kullum burinta ta inganta min ita. Da na gama firamare ta sanya ni na ci gaba da sakandare ta gwamnati har shekaruna suka kai 15. Lokacin na zama budurwa har kuma sannan sau ɗaya mamana ta zo duba ni daga Taraba. Zuwan nata masifa ta yi ta yi, wai a rasa mai riƙe ni don wulaƙanci sai uwar kishiyarta. Tunda ta tafi ban kuma jin ɗuriyarta ba, sai kuma daga bayan nan ta fara haihuwa yaranta biyu. A Kaduna gidan hayar da babana ya zauna shi da mamana sun zauna kamar 'yan uwa, don haka har yau zan ce babana yana zumunci da su. Za a aurar da yarinyar ɗaya mai suna Ummi. Da suka gaya wa babana bikin suka roƙe sa idan zai zo ya zo da ni. Hakan aka yi da ni ɗin ya tafi. Mun sauka Kaduna garin gwamna yamma liƙis. Ba ƙaramar maraba aka yi min a gidan ba bayan amarya Ummi akwai wasu 'yan matan biyu, Maryam da Halimatu. Nan da nan suka ja ni a jikinsu duk da sun girme min. Kwanan mu biyu da zuwa aka ɗaura aure. Tun ranar babana ya so wucewa aka hana sa. Suka ce bari idan Allah ya tashe mu lafiya sai ya yi sammako. Sai dai gidan ɗan uwansa ya tafi da ya ce in zo mu je. Daɗin biki ya ɗauke ni ban bi sa ba. Ana ta ragargaza kiɗa a ƙofar gida. Ina cikin ɗakin 'yan matan gidan. Zaune ina ƙara gyara kwalliyata. Halimatu ta shigo kawai akwai wasu 'yan matan a ciki sai ta yi wurina. Dan Allah Bilkisu ki zo mu je mu yi rawa. Na ɓata fuskata, Allah ni ban iya rawa ba fa. To ki zo dai mu je. Ta faɗi tana janyo ni, dole na miƙe maka fita farar atamfa ce a jikina da ta yi matuƙar amsa ta. Ɗinkin doguwar riga iya ta ɗinka min ita musamman saboda zuwa bikin. Babana ma ya yi min kala biyu. Da farko tsayuwa ne ina kallon masu shan rawa, sai dai Halimatu ta mamaye ni ta tura ni ciki. Tafiya kawai nake yi don ban iya rawar ba. Wani yaro ya zo ya tsaya kusa da ni, ana kiran ki. Na ce wa ke kira na? Da hannunsa ya nuna min wani saurayi ne kan mashin ɗinsa, kin gan shi can. Na ce ina zuwa. Duk da ban ga kowa ba saboda cikowar wurin. Ina ganin ya wuce na ci gaba da tafiya ta cikin masu rawa. Ba a jima ba wata yarinya ta zo ita ma ta ƙara jaddada min ana kira na. Sai dai ita bata yarda na yi mata tambayar yadda na yi wa yaron ba. Ja ta yi ta tsaya kan kawunta ne ke kira na, kuma ya ce dukan ta zai yi idan bata zo tare da ni ba. Tausayin da ta bani ya sanya ni bin bayan ta har ɗan nesa da inda ake kiɗan. Kamar yadda yaron ya ce wani saurayi ne kan mashin ɗinsa zamani ta 'yan kwalisar samari. Ya sha shed da wando. Wandon kirezi ne ya ƙulle ƙafarsa cikin farin boot kamar yadda rigar take fara. Kan shi sumarsa ta sha dada an gyara ta sai ƙyalli take yi. Tagumi kawai na yi saboda yanayin diresin ɗinsa. Maganganu ya fara min na tsari da sace zuciya. Ga wani kallo da yake min wanda ya tilasta ni sunkuyar da kaina. Mun daɗe sosai da shi yana kashe ni da tausasan kalamansa na sace zuciya. Kuma ba ƙarya ya iya soyayya. Sai da Halimatu ta zo ya bar ni na tafi. Suka haɗu ita da Maryam suna faɗin Aminu, Aminu kika samu, lallai za ki sha soyayya. Ga gayu. Mata na son shi dan ɗan ƙwalisa ne. Na ce ku ina kuka san sa? Suka ce gidan da ke jikin nasu na iyayensa ne kafin mamansa ta tashi. Ana kai amarya gidanta sai ga Aminu ya aiko ana kirana. Nan ma tsare ni yayi da kalamansa irin yadda ya kamu da suna daga kallo ɗaya. Bai tafi ba sai da ya sa zuciyata ta kamu.
Har kuma aka ƙare bikin, kullum sai ya zo cikin matuƙar gayan da ke ƙara sace min zuciya. Na jima a Kaduna, sai da na shafe wata guda cif babana ya ce in dawo haka nan. Sam ban san barin garin saboda sabon da na yi da mutanen arzikin. Muhimmi kuma sanda ya kama ni mai tsanani na Aminu. Na koma gida, iya ta lura da sabon canji a tattare da ni na waya kullum da Aminu da nake yi. Ta tambaye ni, na faɗa mata, har ma na nuna mata hotunansa da ke cikin wayata da wani saurayi na Alhassan ya bani. Kama baki ta yi, anya mai gadon zinari, wannan gashi haka da ya kama ya mummurɗe, ga wando duk a yayyage. Yar dariya ne, ka ji iya gayin kenan ai. Wandon kuma ba yagewa yayi ba, haka yake. Ta taɓe baki. Ni dai da zaki ji tatawa da kin auri Alhassan ɗin abinki. Duk garin nan ba wanda bai san mahaifinsa ba. In bai zo na ɗaya a manyan manoma ba, zai zama na biyu ne. ‘Ya'yansa masu tarbiyya ne da abin yi. Na zumburi baki na tashi na shige ɗaki. Ko da babana ya zo, iya ta yi mishi magana. Yaban mahaifin Aminu ya yi ta yi, ya ce mutumin kirki ne kafin Allah ya mishi rasuwa. Dole iya ta haƙura gane abin da nake so shi babana ke so. Sai da na yi watanni 5 da dawowa Aminu ya zo ya kwana 2. Magabatansa sun zo an yi maganar aure har aka sanya rana. Babana ya aika wa mamana da zancen aure na, amma bata zo ba sai ana saura kwana 3 biki ita da 'yan uwanta. Washe gari kuma Aminu ya iso da 'yan uwansa mata biyu, maza biyu, sai abokansa masu tarin yawa. Mamana ta tsaya kai da fata, ta ce sai an je an yi gwaji don ana ta bincikenta ta ji an ce yana bin 'yan mata. Haka dai rayuka suka jagule da wannan zance nata gatsau. Dole kuma aka fasa ɗaurin auren safe da aka sanya, muka nufi asibiti. Tun safe da muka tafi ba mu samu mun dawo ba sai 12 na rana. Gwaji da ya tabbatar da lafiyar Aminu ƙalau. Muna dawowa aka shiga shirin ɗaurin aure. 'Yan uwan Aminu sun zo da sadaki 100,000 da kuma kayan lefe akwati uku. Ana kammala ɗaurin aure babana ya gana da waliyan Aminu kan cewa bai saya min kayan ɗaki ba saboda nisa nisa ɗaukar su zai zama wahala. 300,000 ya ba su aka haɗa da sadakin suka zama 400. Ya ce in sun isa a saya min kayan gado da kayan amfani. Wajejen la'asar muka baro Dukku tare da mutane 10 waɗanda za su yi min rakiya. Rashin tasowa da wuri da kuma tsananin nisan da ke tsakanin Dukku zuwa Kaduna ya sa ba mu iso ba sai cikin dare sosai. A Kurmin Mashi gidan su Aminu yake, kusa da gidan mahaifiyarsa, ya kama ɗaki room and falo. Mata uku ne sai ni ta huɗu. Mu dai ba mu samu ganin inda muka zo ba sai da safe. Daga gidan mahaifiyarsa aka kawo mana abin karyawa muka yi wanka. Sai dangin Aminu ke ta tiririshin ganina. A ranar kuma suke nasu taron. Waliyan Aminu sun miƙa kuɗaɗen da babana ya ba su ga mahaifiyarsa. Sun ta juya kuɗin. Ƙarshe yayyen Aminu biyu mata da ɗaya bazawara, ɗayar ce matar aure. Su aka ba ma kuɗin suka shiga kasuwa suka sayo min kayan ɗaki daidai da kuɗin da babana ya bayar. Ba a samu shirya min ɗaki ba sai washe gari. 'Yan rakiya suka yi sammako suka kama hanya. 'Yan uwan Aminu suka gyara min ɗaki na suka kuma kai ni wurin mahaifiyarsa da gidan kawunsa da ke kusa kafin suka dawo da ni ɗakina. Su suka sanya ni na yi wanka na canza kwalliya. Magaribar fari sai ga anguna, ni dai na rufe idona. Duk hirar da suke da dararraku da tafawa ban buɗe fuska ba. Sun daɗe sosai kafin suka tafi, bai fita rakiyarsu ba, wanda shaƙiyanci sosai suka yi masa. Maganganun da suke yi suka yi min bambara ƙwai, dan ban ji alamun tarbiyya ba a cikinsu. Gabana ya taso ya tsaya ya fara sauke lulluɓin da ke kaina. Ganin ya raba ni da lulluɓin ya sanya na kai hannayena na rufe fuskata, sai nashi hannayen na ji saman nawa, na yi ƙoƙarin janyewa sai ya rungume ni gaba ɗaya. Duk da ban yi yunƙurin ƙwacewa ba, gabana ya shiga dokawa daga abu ne wanda ba a taɓa yi maka shi ba. Sosai ya murje ni kafin ya bar ni ya ɗauko naman da suka shigo da shi. Ni dai kasa ci ne saboda nauyin shi da nake ji. Da ya gama ci ma ya janyo ni zuwa gado, amma na ce ban yi isha'i ba. Ɓata fuska na ga yayi, sai dai bai yi magana ba. Daga haka na sauka na fita na yi alwala na shigo na yi sallah. Ina addu'a sau biyu yana ce min, har yanzu baki gama ba? Na miƙe na ɗauko rigar bacci cikin kayan akwatina na koma falo na sauya. Na juya zan shiga ɗakin sai na gan shi tsaye kaina. Sunkuyar da kaina na yi dan daga shi sai guntun wando, kuma har auren bai sa ya cire dadar da ke kansa ba. Ya ja ni zuwa gado. Wata irin wahala da ban taɓa jin irin ta ba zan ce na sha a wannan dare. Sam bai saurara min ba. Tun kuma da na samu ya sarara min ya shiga barci. Ni kuma ganin har an idar da sallah a masallatai yasa dole duk da halin da nake ciki ban iya komawa na kwanta ba. Sabuwar kettle ɗina na jona da na yi sa'a akwai wuta. Tana tafasa na juye na je na yi wanka, na yi alwala na zo na yi sallah. A inda na yi sallar nan na ɓingire ban tashi ba sai dai na ji Aminu na tashi na. Abin karyawa ya bani umarni in yi ruwan zafi na tafasa. Na soya ƙwan da ya fita ya sawo mamu muka sha da bread. Da yake na yi wanka, kwalliya kawai ne na canza kaya.
Wannan ranar Aminu na gida bai fita ba, muna amarci duk da 'yan uwansa da ke ta shigowa. Haka washe gari ma bai fita ba, kwana na uku ya fita kan aikinsa. Yana aiki da wani kamfani ne na sarrafa man gyaɗa. Aikin nashi daga safe ne zuwa azahar, sai ya dawo gida ya yi bacci har sai la'asar zai tashi ya fesa wanka ya ɗau ado ya fice. Duk inda aka yi isha'i kuma zai dawo. Gidan mamansa nake tafiya idan ya fita har sai ya dawo ya je mu dawo tare. Wata 3 muka ɗauka muna zaune lafiya cikin soyayya har sai da na faɗa cikin laulayi mai tsanani wanda muka je asibiti da yayarsa mai zaman gida, Abu. Tun daga nan kuma Aminu ya canza. Idan ya dawo ya yi barcinsa ya yi wanka ya fita. Ba zai dawo ba sai 10 na dare. Idan na yi magana sai ya hau zagina. Ni kaɗai nake wahalar laulayina, ba wani nuna kulawa ko tausayi da nake samu. Idan na yi mishi magana ko ya zazzage ni ko ya faɗa wa mahaifiyarsa, ita kuma idan na je ta yi ta min faɗa. Sai ta kai yana kwance kan gadona zan ji yana waya da 'yan mata. Nan na fara gane bakin zaren. Ko yana kwancen aka kira shi zai tsallake ni ya tafi. Ranar da wata ta kira shi kuwa ya kuma fesa wanka ya wuce ya tafi. Banda dadar da ke kansa har ɗan kunne guda ya maƙala ga sarƙa da dama duk gayan da zai yi sai ya sanya ta. Ban fita zuwa gidan mahaifiyarsa ba don ban jin daɗi tun wani ɗan wake da na ci zuciyata ke tashi. Yana tafiya na fara amai. Na yi yayi sau huɗu jikina ya saki. Na kwanta na ina mayar da numfashi. A daddafe na tashi na yi sallah ban ƙara cin komai ba sai 10:30 ya dawo. Cikin halin galabaita na ce, saboda Allah Aminu, sai ka tsallake ni kai tafiyar ka wurin 'yan iska. Ina kwance ina fama da kaina, ka duba agogo yanzu ya kamata ka dawo ne. Yayi kaina yana ɗura min zagi, na ce ba dai iyayena ba. Ai kam sai zagi da duka ko ta ina na shiga kuka ya zare bel ɗin jikinsa yana lafta min har sai da mijin matar kusa da ɗakina ya shigo ya fita da shi. Kwanciya kawai na ina kuka. Da safe dama sammako yake yana tashi ya tafiyarsa ya bar ni cikin wani irin ciwon kai da jiki. Ga fuskata da ta kumbura saboda marukan da ya ta kifa min. Ina rana a ɗaki na yi sa da ya dawo kuma ko inda nake bai kalla ba. Wankan shi ya fesa ya kuma ficewa. Sai washe gari da na ga fuskata ta ɗan yi sauƙi sai na fita zuwa gidan mamansa. Ina zama Abu ta riƙe baki. Wai haka kika jawo kanki? Uwar ma ta fito, baki jin magana Bilkisu. Ina zaki ce zaki hana namiji yin 'yan mata? A raina na cika da mamakin su, musamman mahaifiyar tasu. 'Yan mata ba dai irin na Aminu ba kam. Da yanzu na gane bakin zaren sarai, na san 'yan matan na watsewa ne. Suka yi ta maganganun su ina jin su har sai magarib na tashi ne tafiya ta, ban tsaya jiran su ya dawo ba. Sai gashi da wuri ya dawo sai na gane buƙatata ta dawo da shi, na kuma yi mursisi na ƙi yarda. Dan ba sosai muka yi duk da dukan da yake min, waje ya tura ni ya ce ya sake ni. Na fita zuwa gidan mahaifiyarsa, a nan na kwana. Da safe ita da aminiyarta da aka yi min uwar ɗaki da ita suka je suka ba shi haƙuri da roƙon ya mayar da ni. Da ya mayar da ni sai suka dawo suka yi ta min faɗa in bi mijina. Uwar ɗakin ta wata mayar da ni ɗakin ta ƙara min nasiha. Tana wucewa kuma yana kwance bisa gado ya ce in zo. Dole ina matse ido na amsa kiransa. Haka rayuwar aurenmu ta ci gaba, duka nake sha ba ɗan kaɗan ba a hannun Aminu saboda shiga al'amuransa da 'yan matansa da nake yi. Cikina na da watanni 7 ya yi min wani irin duka da na kasa jurewa. Na ɗauki wani murfin kwano na rabka masa a goshi. Take goshin ya fashe, jini kuma ya shiga gudu. To ranar kam na ga fushin mahaifiyarsa ta zage ni ta tas. To kuma ranar da ya fara duka na samun abu nake in ƙwala mashi. Hakan ya ja mahaifiyarsa ta ce ya dawo ɗakin ta ya bar min ɗakin kar in sabauta shi. Aka bar ni ni kaɗai da tsohon cikina sai da ya sati 2 ya dawo kwana ɗaya kawai da dawowa na haihu. Mama Amina wadda aka yi min uwar ɗaki da ita, ita ya kira ta yi min komai. Ita kuma ke zuwa kullum tana yi min wanka ni da jaririna. Ranar suna ba wanda ya zo ta fanni na daga Dukku, mun yi waya dai da su. Duk sha'ani idan ya tashi na 'yan uwan Aminu, haɗuwa ake duka a tafi, Aminu ke bani kuɗin mota. Ranar da yake jin tsiya sai ya hana ni. Dole in zauna ina kallo a tafi a bar ni gidan. Ganin haka ya sanya uwar ɗakina ta shawarce ni in fara sana'a. Ta ciro zannuwan da na samu haihuwar Suleiman da ya ci sunan mahaifinsa Aminu. Muna kiransa Amir. In sayar in yi jari na kayan kwalliya da na ga matan 'yan uwansa na yawan saye. Da na yi mishi magana ya ce ba dai gidansa ba. Har mamansa na faɗa mawa ko za ta yi masa magana, ta ce ba gidansa ba ne. Ba gidansa ba ne ba. Daga ya ce baya so ba shi kenan ba. Dole yawancin hidimata ta koma kan babana, shi ke turo min kuɗaɗe in yi ƴan lalurorina da su. Sai da Amir ya yi wata 5 na tafi Dukku, sati na 2 na dawo kamar yadda ya bani. Inna ke so yanzu mutunci ne a tsakaninmu tunda ta san ba zan dawo in zauna mata gida ba. Haka nan zaka ga ta kira ni a waya.
Ranar da Aminu ya min saki na biyu, babban abokinsa ya zo yana wata fara'a, gaba ɗaya haushin shi nake ji. Sai da na ɗaure na ce mashi ina kwana a daƙile, sai na ci gaba da ayyukana. Ya yi ta yi wa Amir wasa har Aminu ya gama shirinsa suka bar gidan. Ya dawo ina kaye kaye zan kwanta, ya ce ke don uwarki me yasa baki gaishe da ɗan Alhaji ba? Na dube sa, ya kake zagi na? Na gaishe shi mana. An zage ki don uwarki. Ya ƙara zuwa gidan nan ma baki gaishe shi ba in ban ci uwarki ba. Na ce a'a. Wai me na yi maka ne za ka yi ta zagin uwata? Ka bari fa. In ban bari ba fa? Kafin in ce wani abu sai duka. Duka sosai ya min, ya ce ya sake ni. Na bar gidan ina kuka zuwa gidan mamansa. Na faɗi mata abin da ya faru, na kuma roƙe ta ta haɗa ni da wani ya yi min rakiya in ɗauko kayana na Amir. Ta ce in kwanta, Abu ta je ta ɗauko na Amir ɗin. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi.